Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata, kashi na huɗu.
Da ƙyar Anti Maryam ta iya gimtse dariyarta tare da faɗin, "Hajiya, ba dariya zan yi ba." Ya kai Hajiya ta tare da faɗin, "Maryam, ban san mai Ibrahim ya maida ni ba. Gaba ɗaya ya maida ni kakasa. Kina ji a gabanki ina yi wa yaron nan magana, amma tsabar wulakanci sai ya ce min wani wai "I love you" sai na dawo. Har da wani bani sako in faɗa wa Laure. Da ni yake zancen. Allah ko ya ki Allah sai ya yi aure nan kusa. Idan har ya ce bai san ni na ba zan takura masa ba. Amma kuma dole ne ya fito da wace yake so. Na gaji da zagin da iyayensa suke min a kansa. Shekaru 35 yana da aikin yin sa? To uban me yake jira kuma? Muhalli dai ga ɓangaren sa nan. Kullum cikin kwaskwarima da gyararraki yake. Yaro sai shegen ƙarya da kashe kuɗi kamar bai san zafin nema ba. Kina gani akan dankon da kullum ba shi da aiki sai na tauna kamar tsohuwar karuwa. Sai ya tattaki ya biya kuɗin jirgi ya je har wata ƙasa. Zai ci gidansu, da ni yake zancen. Faɗin Hajiya tana mai janyo kular Rama da ke gabanta ta buɗe ta soma ci. Haƙuri za a yi, Hajiya. Addu'a ta gari zaki ta masa ya zaɓo ta gari a hankali. Rama cike a bakinta ta ce, "Rabu da shi, Maryam. Idan ya kai ni bango ba zaura shi kan wawa zan samo masa, kuma sai ya aure ta." Dariyar da Anti Maryam ke riƙewa ce ta kubce mata, tare da faɗin, "Lalle Hajiya kin so rigima. Tun Khalil na yaro ke kike ba mu labarin komai sabo yake so. Duk wani abu da wani ya riga shi amfani da shi baya taɓa amfani da abin. Ballantana kuma a ce matar da zai aura wani ya riga shi aurenta. Lalle Hajiya kin ɗauko da zafi. Har na hangi Khalil gashi can da auren bazawara. Kin san Allah Hajiya, barin garin nan zai yi, ba za ki sake ganin su ba sai an ɗebi shekaru." Rufe kula Hajiya ta tare da faɗin, "To ya tafi mana Maryama, ni na huta ma da magana. Ni da na san haka zai janyo min zagi da ban takura sai ya baro ƙasar nan ya dawo Najeriya da aikinsa ba. Sai shegen kwalliya da fesa manya-manyan turarruka masu shegen tsada da ƙamshi. Amma duk uban kwalliyar nan abokansa sun ce min ko haƙoransa mata ba sa gani a waje. Ni ko ya yake kula da marasa lafiyan ma oho. Kin tuna wannan yarinyar Salma da ta makale masa daga duba ta a asibitin sa? Yarinyar arziki, har gidan nan take zuwa gaishe ni. Amma yaron nan sai da ya kore ta ta daina zuwa. Kai ni lamarin Khalil na ban takaici. Ni ko dai aljana ce ta aure shi." Anti Maryam ta gyara zama tare da faɗin, "Hajiya, babu wata aljana, lokaci ne kawai bai yi ba. Amma idan ya shi da kansa zai kawo miki budurwarsa har gida. Allah ya amsa Maryamu. Ko na huta da kiraye-kirayen wayar dangin ubansa." Faɗin Hajiya. Bangaren Sara kuwa, ko da ta koma ɗakin su, can ƙurya gado ta hau ta nannaɗe cikin bargo saboda wani zazzafan zazzaɓi da ya lulluɓe ta. Can kamar kusan minti 30 lokacin zazzaɓin ya ƙaru sosai, ta ji shigowar Hassana, wacce dawo ta kenan daga yawon ta zubar ɗinta. Zama ta a bakin gadon ba tare da lura da Sara ba, da take kwance cikin bargo can ƙarshen gado. "Honey, wai kana nufin baka gaji da ni ba? Mu kwana muna abu ɗaya amma ka ce ka kasa gajiya da ni?" Wani dariya Hassana ta saki har da kwanciya flat, tana kallon silin. Ga dukkanin alamu ta ji daɗin amsar da wanda take waya da shi ya bata, da har da wani miƙa ta yi. "Kamar ka sani kuwa, wallahi duk ka tada min da sha'awata. Ka san fa muryarka kaɗai ma na saka ni haniniya." Dan shiru tai sai kuma ta ce, "Allah ko? To wan mintuna 3 kacal zan kira ka yanzu." Tana gama faɗin hakan ta yanke wayar tare da miƙewa. Ta cire kayanta ga baki ɗaya har pants da bra. Kasancewar idanun Sara a kulle suke, bata san abin da Hassana ke aikatawa ba. Sai bayan kamar minti 10 ta jiyo nishi sama-sama da kuma maganganun batsa. A hankali ta buɗe idonta tare da ɗan ɗago kanta da take jin sa kamar zai tsage. Gaban ta wani irin mugun faɗuwa. Ganin yayi ta tsirara da wani abu mai shape ɗin al'auran namiji, yana wani irin ƙara, ita kuma tana turawa tare da gogawa a gabanta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ajirni fi musibati. A razana Hassana ta dago ta kalli Sara. Ita kuma Sara saurin kawar da kai tai saboda ganin al'aurar wanda suke video call ɗin da shi cikin wayar. Dan lokacin da Hassana ta razana, wayar ta faɗi, kuma ba kifawa ta yi ba. Mugun tsaki Hassana ta ja ganin Sara ce, dan ta ɗauka wani abin tsoro ne. Ɗauka wayar ta tare da faɗin, "Baby, mu ci gaba. Wannan banzar ƙanwata wace da nake baka labari." Faɗin Hassana. Sara kuwa duk da rashin ƙarfin jikinta da kuma sarawar da kanta ke yi, haka nan ta miƙe ta dafa bango ta fice daga ɗakin, dan ba za ta iya wannan mummunan ganin ba. Tana fitowa daga ɗaki wani irin yunƙuri ya taso mata na amai. Cikin sakanni 2 ta soma kakari tana kelaye wani irin amai mai mugun wuya, kasancewar ba wani abun kirki ba ne a cikinta. Dan hatta ruwa idan ta sha dawowa yake yi. Ruwan bohol ko kuma Fanta mai mugun sanyi ne kawai yake iya zama a cikinta, shi ma kuma sai tana sha tana hutawa. Lami, Aina'u da Nuratu na tsakar gida. Babu wanda ya iya miƙewa ya zo don taimakonta. Tsabar yadda take amai ɗin hatta fitsari zuba yake a jikinta. Tun tana aman a duke, Har ta zauna dirshan a ƙasa, tana bubbuga kanta da hannu. Amma babu wanda ya tanka mata ballantana ya kawo mata ɗauki. Nuratu ma waƙa ta soma yi na habaici da isgilanci. Azaba ya ishe Sara. Bata san lokacin da ta soma ɗaga hannu tana faɗin, "Babu mai taimako na ne? Lami, ki taimaka min don girman Allah. Nuratu, Aina'u, ku taimaka min, zan mutu, wallahi mutuwa zan yi." Lami ce ta soma magana. "Don ubanki ki mutum mana. Kowa da kike gani a cikin gidan nan kuɗin sa yake cirewa ana yi masa hidima. Ke ma da kin cire mugun hali kin faɗi uban cikin da ke jikinki, da yanzu shalele kike a cikin gidan nan. Amma tun da kin ce mugun hali kika saka a ranki, mugun halin ya cece ki." Tana gama faɗin hakan ta saba Yabo ɗan wajen Na'ima a baya, shi kuma ya ta karkare ya danna mata wani arnan cizo a tsakiyar bayanta, kasancewar baya ƙaunar goyo. Ita kuma Lami burinta ta kima shi a baya, dan Na'ima ta ce tana kula da shi sosai. Dan da cikin 'ya'yanta ta fi ƙaunar Yabo. Zafin cizon ya saka Lami tafiya ta gaba a gigice, ta haɗa kai da wani dogon ƙarfe da yake kan barandar ɗakin, sai ga goshinta ya ƙumu, kuma ya yi ƙullutu ƙatoto. Dariya Aina'u ta fashe da shi tare da faɗin, "Ɗan kaza uban yaro, ke ma Allah ya ƙara Lami. Kin fi kowa sanin Yabo bai ƙaunar goyo, amma saboda neman suna ki kima shi a baya. To ai ga babbar yabanan kin samu akan goshinki." Kwance zanin Lami ta sauke shi tare da dungure masa kai. Ai kuwa take bare baki ya fashe da kuka. Da sauri Lami ta saka tafin hannu ta rufe masa baki tare da faɗin, "Na shiga uku, zai janyo min jidali da safen nan. Ya haƙuri ɗan lele. Yanzu zan shiga ɗaki na ɗauko maka sweet mai tsinke." Sara kuwa da ke jibge a ƙasa tana ta faman bugun goshi kamar za ta fita hayyacinta. Kiran sunan Aina'u ta shiga yi tana faɗin, "Aina'u, don girman Allah ki taimaka min. Wallahi zan baki 1,000." Mele baki Aina'u ta tare da faɗin, "Now you are talking. Amma kuma yasin 1,000 ta min kaɗan, 2,000 zaki bani." Daidai nan baba ya fito da sandarsa a hannu ya kalli inda Sara take. Tausayinta ya kashe shi a tsaye. Mai da duban sai zuwa ga Aina'un tare da faɗin, "Aina'u, yanzu taimakon ‘yar uwar taki sai ta baki kuɗi?" Miƙewa tai tana faɗin, "A'a fa baba, a'a, wallahi gwamnati ta hana aikin banza. Ta biya yanzu ta ga aiki da cikawa, dan ma ta samu zan karɓi kuɗin taimaka mata? Duk cikin gidan nan wa za ta ba kuɗi amsa ya taimaka mata idan ba ni ba? Idan za ta ba da tuke ta bayar a taimaka mata, idan kuma ba za ta ba da ba ta sha zamanta." Girgiza kai baba yana faɗin, "Ungwana, gashi ni zan cika mata. Karɓi ki taimaka mata ta gyara jikinta ku tafi asibiti." Wani kallo ta bi baban da shi tare da faɗin, "Oh, wai hada su zuwa asibiti? To lalle kuɗi ya ƙaru. Ni na ɗauka taimaka mata kawai zan yi ta ɗauraye jikinta ta koma ɗaki. To kuɗin ku 3,000. Idan kuna da shi a cika aiki, idan babu in koma in zauna." Shiru baba yana kallon Aina'u, sai kuma ya mayar da dubansa ga Sara, ya ga halin da take ciki, sai ya koma ɗakinsa bayan kamar minti 2 ya fito tare da faɗin, "Zo Aina'u, ga 3,000 kama take taimaka mata ta wanko jikin nata, sai ku tafi asibitin." Miƙewa Aina'u ta idan da har ta zauna, ta ƙarasa ta amshi kuɗin sannan ta ce, "Ko kai faɗan tsoho, tsohon nan kuɗi fa gare ka na ga alama." Ƙala bai cewa Aina'u ba, sai ma kallon Sara da ya tare da faɗin, "Allah ya baki lafiya." Sannan ya juya ya shige ɗakinsa. Aina'u kuwa ƙarasa wajen Sara ta tai, ta kama ta ta miƙe ta kai ta hagin nan famfo ta wanke mata jiki. "Aina'u, taimaka min da Fanta mai sanyi a shago don Allah. Akwai 2,200. Ki ɗauki 200 ki siyo min." Matsawa baya ta kaɗan tare da faɗin, "To ki tabbata shi ma akwai kuɗinsa daban, don yasin ba zan iya aikin banza ba." Sara na nishi ta ce, "Na ji, ki siyo min. Idan muka fita zan cire kuɗi a POS sai in biya ki." Ba tare da Aina'u ta ce komai ba, ta juya ta nufi ɗakin su Saran. Ta ɗauko 200n ta fito waje don siyo Fanta. Sara kuma da ƙyar ta iya jan jiki ta koma ɗakin. Siye da ta ɗan yi jim kafin ta tura ƙofar ta shiga, saboda ba ta son ƙara ganin abin da ta baro a cikin ɗakin. Alhamdulillah, Hassana ta gama abin da take yi. Kwance ma ta same ta tana kwasar bacci. Kai tsaye wajen wardrobe ta nufa, ta canza kayan jikinta ta zauna a ƙasa tana nishi, don wani irin juwa take gani. Aina'u ce ta hankaɗo labulen ta shigo ɗakin tare da dire mata kwalbar Fanta a gabanta mai sanyi. "Na gode, Aina'u." Shi ne abin da Sara ta faɗa tare da kai kwalbar bakinta. Ta cire kwankwalatin ta hau shan Fantar. Kaɗan ta sha ta ji kamar za ta yi amai. Sai ta mayar da kwankwalatin ta rufe ta ajiye ta a gefe tare da miƙewa ta ɗauki hijab ta saka ta cewa Aina'u, "Mu je Aina'u. Za mu ɗan tsaya a shagon Nura zan cire kuɗi. Taimaka min ki ɗaukan min jakata." Jakar ta ɗaukan mata suka fita daga ɗakin. "Lami, mun tafi," faɗin Aina'u. "To sai kun dawo, ki tabbata kin karɓi kuɗinki." Wani murmushi Aina'u ta tare da faɗin, "Kin san wannan dole ne Lami, sai dai mun dawo ɗin." Ita dai Sara bata ce komai ba, ta nufi hanyar ƙofar gida. Sai da suka biya ta shagon Nura, Sara ta cire 11,000 ta bawa Aina'u 1K. Na siyo mata Fanta da ta yi, sannan suka tare Napep suka shiga.
Ina za mu je, hajiyoyi? Faɗin mai Napep. Ka kai mu wani asibiti mai kyau da kasan sun san aikinsu sosai. An gama, hajiya. Faɗin mai Napep ɗin. Sun ɗan yi tafiya mai tsayi. Mai Napep ɗin ya tsaya a bakin wani katafaren asibiti kamar ba a ƙasar Najeriya ba. A saman asibitin an rubuta Khalilullah Specialist Hospital. Kai, kana hauka ne zaka kama wannan asibitin? Shin baka san tsaron asibitin ba ne? Faɗin Aina'u. Ko kafin mai Napep ya ce wani abu, Sara ta sako daga keken tare da zaro 1,000 ta miƙa masa, ya cire kuɗinsa ya bata canji. Sai a sannan ya kalli Aina'u tare da faɗin: "Ai gani ne kun yi kalar asibitin, shi yasa na kawo ku nan ɗin." Harara ta zabga masa tare da bin bayan Sara da har ta kusa shiga cikin gate ɗin. Sai da ta ɗan haɗa da gudu kafin ta iske ta, tana faɗin, "Wannan wani irin iskanci ne haka zaki wuce ki banni? Dan kin samu na rako ki ko? Gobe ma rana ce ai." Ba tare da Sara ta kalle ta ba ta ce, "Yau ɗin ma kuɗi na ne da na baba ya sa ki taimako na. Gobe ma idan kika kuɗin biyo ni zaki." Aina'u bata kuma cewa komai ba har suka shiga reception ɗin asibitin. Gaba ɗaya numfashinsu ya kusa ɗaukewa saboda tsabar haɗuwar da asibitin ya yi. Aina'u kuwa baki buɗe take bin lungu da saƙon asibitin da kallo. "Baiwar Allah, dan Allah ina zan je na buɗe file?" Faɗin Sara bayan ta taɓo wata nurse da ta zo wucewa. Da hannun nurse ɗin ta mata nuni da wajen sannan ta wuce. Sara kuwa ƙarasawa ta tare da yin sallama, ta gaishe da saurayin da ta gani a wajen sannan ta ce, "File nake so a buɗe min, ina son ganin doctor." Wani file ya ɗauko tare da kallon ta ya miƙa mata wani ƙaramin fefa tare da faɗin, "Je ki biya wannan a wajen cashier sai ki damun da receipt ɗin." Karɓa ta tare da faɗin, "Ina ne wajen dan Allah?" Shi ma da hannu ya nuna mata wajen. Tana zuwa ta miƙa masa fefar. Matar da take wajen ta ɗago ta kalle ta tare da faɗin, "Kuɗin ki 7,000. Dan kin yi sa'a babban doctor ne zai duba ki. Buɗe file 2,000, kuɗin ganin likita kuma 5,000." Saratu ta yi shiru. Idan ta bada 7K saura 2K a jikinta. Da me za ta biya kuɗin scanning? Dan ta san tabbas za a yi mata scanning. Aina'u ce ta zo wajen ta tsaya. Sara ta yi saurin cewa, "Dan girman Allah Aina'u, a ramin kuɗin hannunki. Idan mun koma gida zan baki." Ciro kuɗin Aina'u ta miƙa mata tare da faɗin, "Amma fa ki sani, wallahi sun haihu. Ba 4,000 zaki mayar min ba." Komai Sara bata ce mata ba, sai miƙa wa cashier tai tare da miƙa mata receipt, ita kuma ta karɓa ta koma wajen wanda ake buɗe file, ta miƙa masa. Sunanta ya tambaya tare da age, address da phone number, tare da shaida mata ya tura wa doctor file ɗinta ta kwamfuta. Consultant room ta ga an rubuta a sama, har za ta murɗa sai kuma ta ɗan tsaya jim. Ta jiyo ta kalli Aina'u da ke zaune akan kujera ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya tana danna waya. A jiya zuciya ta sauke, tana fatan a ce wannan karan idan an duba ta, a ce wani ciwo ne daban a jikinta ba ciki ba. Ƙwanƙwasa ƙofar ta yi, sannan ta tura ta shiga. Wani gaurayayyen sanyin AC ta ji ya ratsa ta, mai tafa da wani ƙamshi mai shiga zuciya da ɓargon ɗan adam. Har sai da Sara ta rumshe idanu tana mai fatan a ce ta ci gaba da jin wannan ƙamshi har abada, saboda yadda ya mata daɗi, irin daɗin nan da yake saukar da salama a cikin zuciya. Ba tare da ya ɗago kai ba, ya mata nuni da kujerar da yake gaban tebur ɗinsa. Zama tai tana wasa da hannunta, shi kuma daktan wani rubuce-rubuce yake a jikin wani file. Ya ɗauki mintuna kafin ya ajiye file ɗin. Ya zare glasses ɗin da ke fuskarsa, sannan ya jiyo da kwamfuta ya danne-danne tare da faɗin: "Saratu Nuhu ko?" Ya faɗi hakan ne tare da juyowa ya kalle ta, daidai lokacin da ita ma ta ɗago, idanuwansa suka sarƙe da juna. A mugun firgice Sara ta miƙe, tare da tura kujerar da take kai baya. Gabanta na wani irin bugawa kamar yadda daƙiƙan agogo yake bugawa. Bakinta na rawa ta ce, "Kai?" Shi ma da matuƙar mamaki yake farta, "Ke ce?" Da sauri ta juya ta fita daga ofis ɗin, har tana ƙoƙarin kifawa, ta yi saurin dafe bango. Aina'u da ke chatin ganin ta kawai ta fito kamar wacce aka biyo. Ta yi waje da sauri, ita ma ta miƙe tana faɗin, "Sara! Sara, lafiya?" Daidai lokacin ya fito shi ma ya bi ta a baya. Aina'u na ganin haka ta rufa masa baya, amma suna isa wajen gate ɗin suka ganta har ta hau Napep. Napep ɗin ya wuce. Aina'u ta juya ta kalle shi tare da faɗin, "Lafiya? Me kai mata? Ko HIV kuka gano tana ɗauke da shi?" Wani irin kallo likitan ya mata tare da faɗin, "Ni ko duba ta ban yi ba, kin san ta ne?" Ya tambaya duk wanda yana ganin kamannin jini a fuska Aina'u. "Ƙanwarta ce ni, ni ke binta." A jiya zuciya sauke tare da faɗin, "Ko za ki shigo mota mu je in sauke ki, sai in san gidan naku daga nan." Wani kallon up and down ta yi masa, ganin babu ƙarya sai ta ce, "To amma kai me yasa kake son zuwa kaga gidanmu?" Kai tsaye ba ta amsa da, "Saboda ina son haɗuwa da yayarki. Aurenta nake son yi. Na jima ina neman ta sai yau Allah ya haɗa ni da ita." Wata dariya rainin hankali Aina'u ta kwashe da ita tare da faɗin, "Lallai! To ka ko san abin da ya kata asibitin nan? To buɗe kunnuwanka da kyau in faɗa maka. Ciki ne da ita har na tsayin watanni 3.
Kuma zuwa ta nan don a zubar mata da cikin. Mu gidanmu ba ma aure. Kar ka wahalar da kanka don ba za ka taɓa samun Sara a matsayin mata ba. Ko da yake, ban sani ba ko tsananin son da kake mata zai sa ka iya auren ragowar wani. Ni na barka lafiya. Tana gama faɗin hakan ta gaba. Shi kuwa Khalil mutuwar tsaye yayi. Kansa na wani irin juyawa. Jin wai wacce yake matuƙar ƙauna ce take ɗauke da juna biyu. Tur ya auri mazinaciya a rayuwarsa. Idan kuwa hakan ta faru, daren rana ya fahimci haka, a ranar zai kora ta gidansu, dan ya san zama da zargi babu aure. Shi kuma ba zai iya auren yarinyar da zuciyarsa za ta riƙa kokonto a kanta ba. Har ya fara tafiya ya tsaya cak tare da maimaita abin da Aina'u ta ce masa cikin zuciyarsa. Ciki wata 2, kai ba zai taɓa yiwuwa ba, ya faɗi a bayyane tare da bin bayan Aina'un da sauri. Da sauri ya bi Aina'u yana kwala kiran, "Ke, ke, don Allah tsaya." Aina'u na jin muryarsa ta ƙara sauri, don ba ta fata ko cikin mafarkinta wannan daktan ya kasance mijin Sara. Cikin sauri ta tara Napep ta faɗa ciki. Cak Khalil ya tsaya yana bin Napep ɗin da ido har ya daina ganin su. Ya jima tsaye a wajen yana jin wani abu na tasowa a ƙasan zuciyarsa. Hannu ya kai ya mutsa gashin kansa kafin ya yi wani irin tsayuwa, sannan ya tura hannayensa cikin aljihun wandonsa yana kallon sama. Can kuma ya juya da sauri tare da komawa ofis ɗinsa. Yana ji ana gaida shi, amma ko juyawa bai ba balle ya amsa. Direct wajen kwamfuta ya nufa, ba tare da ya zauna akan kujera ba, ya ɗan rankwafa yi da na cikin kwamfutar. Ya ɗauki wayarsa da sauri ya kwashi numbers ɗin Sara da ke rubuce a jikin fayil ɗinta, sannan ya kashe kwamfuta ya zura wayarsa a cikin aljihu ya fita daga ofis ɗin. Bayan ya rufo ƙofar ya saka key. Wayarsa ya ɗauko ya danna, ya lalubo lambar Dr. Kamal tare da shaida masa ya bar asibiti ya zo ya replacing ɗinsa. Akwai wani abin gaggawa da zai je ya aiwatar. Yana gama wayar da Dr. Kamal ya fita, ya nufi parking space. Wata arniyar mota da akalla za ta kai miliyan 17 ya shiga, tare da yi mata key ya bar asibitin. Sai da ya hau titi kuma sai ya rasa inda zai je. Juya kan mota ya nufi Sokoto Road, inda gidansu yake. A wani katoton mansion ya danna horn, cikin sauri mai gadi ya wangale gate, shi kuma ya shiga tare da yin parking a nan harabar gidan ba tare da ya isa parking space ba. Fitowa ya daga cikin motar ya shiga cikin gidan da sassarfa. Babu kowa a falo, da haka kai tsaye haura sama, ya sa key ya buɗe ɗakinsa. Ya shiga, ya mai da key ɗin ya rufe ƙofar. Sannan ya nufi wani wakeken waje da aka rufe shi da tinted glass. Ya danna wani abu, glass ɗin ya zuge. Wata jaka ya ɗauko ‘yar ƙarama mai hannun chain, kalar pink. Sai da ya jujjuya jakar a hannunsa, sannan ya ƙarasa wajen gado ya zauna a bakin gadon, tare da zuge zip ɗin jakar, ya zazzage ta akan gado. Abin da ya fara cin karo da shi shine ɗan kunne guda ɗaya, kalar baƙi, hook ɗinsa ya ɓalle. Murmushi ya yi tare da mai da ɗan kunnen cikin jaka, sannan ya ɗauki kuɗin da ke kan gado wanda ya faɗo ne daga cikin jakar. 1,700, sai turaren soft da lip gloss. Su ne kawai abin da yake cikin jakar. Mai da komai ya cikin jakar ya kwanta da gingine, yana tuno wasu abubuwa da suka wuce a cikin idonsa, kamar yanzu komai ke faruwa. Cikin sauri kamar an tsikare shi ya tashi zaune, ya zaro wayarsa ƙirar Samsung mai matuƙar kyau da tsada, ya yi dialing number Sara da ya ɗauka. Sai dai ta yi ringing ɗinta har ta gaji ba a ɗauka ba. Ya kira ya fi so 10 amma babu amsa. Tsaki yana jefar da wayar akan gado. Yana baƙin cikin ya kira waya ba a ɗaga ba. Shi a ƙa'ida sau ɗaya yake kira, baya ƙara na biyu. Murginawa ya miƙa hannunsa ya janyo drawer, ya tura hannu ya ɗauko mastika gum, ya ɓare ya watsa a baki, ya hau tauna yana limshe ido. In ji marubuciyar ta ce, akwai fa sauran cakwakiya a gaba sosai, don har yanzu ba a soma labarin ba. Shin ta yaya Sara ta samu ciki bayan ta yi rantsuwa da Allah ba ta taɓa sanin ɗa namiji ba? Wane ne likitan da Sara ta gani har ta tsorata da ganinsa, ta gudu ba tare da ta yi abin da ya kai ta asibitin ba? Me Dr. Khalil yake nufi da ya ce ba zai yiwu ba, a ce Sara na da cikin wata 2? A ina ya san Sara, kuma menene alaƙar su? Wace ce Lami? Wane ne Baba Nuhu? Shin me ƙanwar matata yake nufi? Tun fa da aka soma labarin ba mu ga matar ba, ba mu ga mijin ba, bare kuma ƙanwar. Wallahi ‘yar uwa, kar ki bari a yi wannan labarin babu ki, dan akwai cakwakiya mai zafi a cikinsa. Masu sauraro, to da ni da ku sai mu haƙurin bin labarin nan sannu a hankali domin mu san inda ya dosa. Dan da gaske ni dai ina son jin warwarewar wannan cakwakiyar. To da fatan za ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.